آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, Wisal Hausa TV, bayan sallamar musulunci da ta gabata, muna ci gaba da darussanmu ko jerin darussanmu cikin rukunnan imani. A darasi na baya mun ɗauki rukunin farko, wadda shine ginshiki ko mafi girman ginshiki daga cikin ginshiƙan, mafi girman rukuni daga cikin rukunin imani guda shida, wato imani da Allah. Duk wanda ya imani da Allah, haƙiƙanin imani da shi, kamar yadda Allah ɗin subhanahu wa ta'ala yake so a yi imani da shi, to tabbas za ka samu cikin imanin nasa ya yi imani da abin da ya zo daga Allah. Yin imaninsa kuma bima ja'a anillahi, abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, yin imani ne da dukkan sauran rukunai guda biyar ɗin da suke bayansa, domin ya zo daga Allah a cikin Alkur'ani, ya zo daga Allah a cikin ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai imani da mala'ikun Allah, ai imani da littattafan Allah, ai imani da manzannin Allah, ai imani da ranan ƙarshe ko yinin ƙarshe, ai imani da ƙaddara mai kyau da mummuna. Kenan rukunin farko, imani da Allah, in dai an yi shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a yi shi, za ka samu mutum ya yi imani da duk abin da aka nemi ya imani ɗin. Kai, imani da Allah shine addini gaba ɗaya, in dai an fahimci jawabi da bayanin da na yi yanzu. Saboda in dai mutum ya haƙƙaƙa shi, ya samar da shi kamar yadda ake so ya samar da shi ɗin, to ya yi imani da sauran duk abin da Allah ya nemi a yi imani da su. A karatun baya na bayyana cewa imani da Allah ba zai samu ba sai in mutum ya yi imani da ɓangarori ko martabobi guda huɗu. Martabar farko, mutum ya yi imani da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah samamme ne. Muka ce kuma dalilai guda huɗu ko ta ɓangarori huɗu suna nuna samuwar Allah. Dalili na farko, dalili na hankali. Asali Allah gaibu ne, baka gan shi ba. Amma duk da cewa baka gan shi ɗin ba, dalilai na hankali suna nuna samuwarsa. Ba ma wasu dalilai da suke nuna samuwar wani abu fiye da dalilan da suke nuna samuwar Allah. Wato su dalilai da suke nuna samuwar Allah, duk halittun Allah suna nuna samuwarsa. Ka duba yadda duniya take, unzur ilal kaun, ulwiyahu wa sufliyahu, sama da ƙasa, yadda Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai. In kai dubi ya zuwa ga wannan, tabbas da yadda Allah ya kyautata halittun waɗannan halittun nasa, halittan sama, halittan ƙasa. Kai kama yi dubi zuwa ga mutane, kai dubi zuwa ga raƙumi. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Mutane ba su yi dubi zuwa ga wannan ba. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ya ce da sannu za mu yi ta nuna musu ayoyinmu Alamomi da suke nuna samuwanmu da kuma cancantan Allah ga bautan bayi. Bayi da bauta da bayi suke yi, Allah shi kaɗai ya cancanta. Allah ya ce za mu yi ta nuna musu ayoyinmu aya bayan aya, hatta ya tabayyana lahum, har sai ya bayyana musu cewa, har sai sun fahimci cewa annahu alhaq, samuwan Allah gaskiya ne, Allah akwai shi, sa'annan Allah ɗin shi ya cancanci a masa bauta, waninsa bai cancanci a masa bauta ba. Don haka idan mutum ya dubi zuwa ga halittar nan a matsayin dai dalili na hankali, yadda Allah ya kyautata halittar, tabbas daga ƙarshe mutum zai dawo ya tabbatar, ya yi iƙirari, ya gaskata cewa akwai wadda ya samar da wannan halitta. Don yadda abin yake da kyau, sashi baya ruso wa sashi, baya faɗuwa wa sashi. Ka duba saman nan, thumma irji albasar hal tara min futur, thumma irji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kai dubi, ka sake dubi, daga ƙarshe kai nazari, ka ƙara nazari. Nazarin naka zai gaji, zai abinan, da ƙarshe za ka tabbatar cewa akwai me? Akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili na hankali yana nuna akwai me? Wadda ya samar da duk samammun abubuwan nan. Duk wanda ya ce babu Allah, babu shi, babu samuwarsa, kenan a aƙidarsa rashi shi ya samar da samuwan nan? Rashi ne ya samar da adam, huwa allazi awjada hadha alwujud, hadhihi as-sama, hadhihi al-ardi, kasai ɗinnan, sammai ɗinnan, mutane da waye. Ko ɗabi'a ne? Menene kuma ɗabi'a in ka ce ɗabi'a ne? Ita ɗabi'an waye ita? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Don haka dai dalili na hankali, kowane abu yana nuna akwai wanda ya yi shi. Misali ƙarami, misali ƙarami, idan ka ga wannan alƙalamin da yadda a cikinsa akwai hanjin alƙalami ɗin, wadda a cikinsa ruwan alƙalamin yake, akwai kan alƙalami, akwai marfin alƙalami, akwai kaza. In ka ga wannan, ba za ka ce wato shi wannan ruwan tawadan da kuma roban da kaza da kaza su ne suka haɗa kansu suka samar da. Dole ka yarda cewa akwai wanda ya shi. Ɗan ƙaramin abu wannan. To yaya kuma sama, ƙasa, mutane, aljanu da duk halittun da kake gani? Don haka dalili na hankali yana nuna samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dalili na gaba shine dalilul his wal mushahada. Duk da cewa Allah subhanahu a duniya la taqau alaihi al mahsusat al khams, ba za ka taba shi da hannunka ba, ba za ka gan shi da idonka ba, ba za ka ji ƙamshinsa ba, ba za ka ji abinan ɗinsa da jikinka ba, ji na jiki da sauransu. To amma akwai alamomi da suke nuna samuwarsa. Na yi misali a karatun baya da cewa yanzu ne fa mabukaci zai ɗaga hannu ya roƙi Allah, yanzu kuma Allah zai biya masa bukatarsa. Ya ji shi ya kuma amsa masa. Dalili na uku wadda darasinmu zai tashi a kansa a yau shine dalili na fitra, wato dukkan halittun Allah ya halicce su akan jin akwai shi. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah kullu mauludin yuladu 'ala al-fitra fa abawahu yumajjisanihi aw yuhawwidanihi aw yunassiranihi ila akhir al-hadith. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah subhanahu wa ta'ala cikin waɗannan ayoyin da kuma wannan hadisin da muka ambata na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da ma hadisin da ke cewa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum fajtalatuhum shayatin, duk suna nuna samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kimtsa wa kowace halitta tana jin akwai wadda ya samar da ita. Kowace halitta tana jin ba ita ta abin ɗin kanta ba.
Don haka dalili na fitra, yadda Allah ya halicci mutane, kowa yana jin akwai wadda ya yi shi. Har su waɗanda suke inkarin samuwar Allah, wani lokaci mulhidun kenan, za ka samu daga bakinsa ko daga maganansa sai ya faɗi abin da take nuna wato ya tabbatar a zuciyarsa cewa akwai wanda ya yi shi, ba shi ya kansa ko ɗabi'a ce ta yi shi ba. Ko ya shiga cikin mawuyacin hali, kaga yana fatan ya fita daga wannan halin, yana me? Ya kira sunan Allah, ya Allah ka fitar da ni. Don haka Allah dai subhanahu wa ta'ala ya sa ba'is na tadayyun a cikin halittunsa, mutane da sauransu. Kowa in ya shiga wani hali yana juyawa zuwa ga wanda ya halicce shi din. Dalili na fitra yana nuna samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma dalili na shari'a wadda ayoyi ne da hadisai wadda suke nuna akwai Allah. Daga ciki akwai ayar da na ambata ɗazu, suna da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mutane ya ce, ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijin da ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka zo gabaninku. In kun yi haka shi ne za ku samu kariya daga faɗawa azabar Allah. Kun samu wiqaya, la'allakum tattaqun, ay taj'aluna bainakum wa bain ma tattaqunahu wa takhshawnahu wiqaya. Kenan in kuka bauta wa Allah, bautan ku wa Allah ya zama sababi na ba za ku fada cikin wuta ba. Tabbas kuna tsoron fadawa wuta, to bauta wa Allah shine zai zama muku wiqaya, kariya, zai zama muku ganuwa, zai zama wani abu da zai hana ku aukawa cikin wuta ɗin da azabar Allah. Wane ne Allah da ya halicce ku wadda aka ce ku bauta masa? Shine wadda ya halicce, wadda ya sanya sama ta zama rufi, ƙasa kuma shimfiɗa, ya saukar da ruwa daga sama. Shi wani Ubangijin bai halatta ku sanya masa kishiyoyi kuna bauta masa tare da su ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ayoyi da yawa suna nuna akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wani yake cewa, wa abun bauta nawa kake bautawa? Sai yake ce yana bautawa abun bauta guda bakwai, in ba mantawa na yi ba, ɗaya a sama, sauran a ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, cikin waɗannan abubuwan bautan da kake bauta musu, wanne ne ka ajiye shi ga lokacin buƙatarka da wahalanka da in ka shiga cikin hali na ƙaƙani ka yi? Sai ce wadda ke sama. Ce to shine abun bauta, ka daina bauta waɗancan, ba za ka musulunta ba. Sai ya ce ya musulunta, ya bar bautan abubuwan da shi yake ƙagan su ma a wasu lokuta. Wasu lokuta mushrikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kafin zamaninsa suna bauta abin da su suka yi nahatinsu. A ta'buduna ma tanhitun, ku sassaƙi abu ku abinan, sai ku dawo kuma kuna bauta masa, ko bishiya ko wani abu makamancin wannan. Bayan kuma wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah shine ya halicce ku ku da abin da kuke aikatawa. Sai ku bar bautan wanda ya halicce ku, ku bauta abin da ku kuka sassaƙe shi. Ka ƙirƙiri abu ka sassaƙe shi. Yanzu kamar wanda yake yin Allahnsa daga dibino, Allahnsa daga dibino. Lokacin da aka yi fari da yunwa da mawuyacin hali, sai ya zo ya cire hannun Allahnsa ya cinye, cire kafan Allahnsa ya cinye, cire idon Allah ya cinye wannan dibinon nasa gaba ɗaya. Sai baɗi kuma in Allah ya sake kawo dibino, sai ya sake haɗa ɗanye ɗanyen dibino ya kwaɓa su, sai ya yi wani mutum mutumi da ido da waye da waye, kuma ya ci gaba da bauta masa. Ka bauta abin da kake sassaƙa. To dai Allah subhanahu wa ta'ala dalilai na shari'a, ayoyi da hadisai da yawa. Daga nan har mu mutu mu yi ta ambato ayoyi da bayani a kansu da hadisai, ba za mu gama bayanin da ya kamata a yi kan wannan ba. Amma dai cikin abin da na ambata na ayan Suratul Baqara da kuma am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, Mutane su suka halicci kansu ko an halicce su ba daga komi ba da sauransu, sun isa mu gane cewa dalilai na shari'a suna nuna akwai me, akwai wadda ya yi wannan halittar, kuma shi wadda ya yi wannan halittar shine ya cancanci abauta masa. Wannan ɓangare na farko kenan, ko martaba ta farko kenan daga cikin martabobi guda huɗu na imani da Allah, wato imani da samuwan Allah. Muka ce kuma abin da ke nuna haka cewa akwai Allah ɗin dalilai ne na shari'a, ayoyi da hadisai, da kuma dalilai na hankali, da dalilai na alhissu wal mushahada, da kuma dalilin fitra. Waɗannan kuma mun yi bayanin su a darasin da ya gabata da kuma farkon wannan darasin zuwa wannan lokaci. Kasancewar wadda ke inkarin samuwan Allah ya tasirantu ko da philosophies da sauransu, shi ba ruwansa da addini, ba ruwansa da aya, ba ruwansa da hadisi. In za ka yi jayayya da su ko za ka tattauna da su, sai ka tattauna da su irin yadda Abu Hanifa ya tattauna da irinsu. Ka musu amfani da dalilin hankali ko dalili na alhissu wal mushahada, ko irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da wancan bawan Allah da yake ce yana bautawa wasu alloli a ƙasa, yana bautawa kuma na sama. Ya yi mukhataban hankalinsa cewa to waye ne ka ajiye shi ga bukatunka da tsanani da in ka samu kanka ciki? Yace na saman. Yace to dan me yasa zaka hada shi da na ƙasa ɗin nan wadda ba sa iya biya maka buƙata a lokacin da kake neman biyan buƙata? Ubangijinka ba zai iya biya maka buƙata ba? To a taƙaice, saboda su ba su da addini kuma ba sa ganin Qur'ani ko hadisi da daraja in zaka tattauna da su, mun samu kamar yadda ya zo cikin wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana mukhataban hankalinsu ne, dalilin hankali za a yi amfani da shi kenan, ko kuma dalilin na fitra, ko kuma dalili na alhissu wal mushahada. Alhissu wal mushahada. Abu na biyu shine imani da kasancewan Allah shine Rabbu, rububiyan Allah. Wato Allah shine yake aikata ayyukansa, ba wanda yake tarayya da shi cikin waɗannan ayyuka ɗin. Domin in an ce tauhidin rububiyya au al-imanu bi rububiyyatillahi ala khalqihi ajma'in, ka ce Allah shine Rabbu akan dukkan halittunsa. In an faɗi wannan, to ana nufin kaɗaita Allah ɗin cikin ayyukansa. Tauhidullah fi af'alihi wa fi mulkihi li makhluqatihi wa fi tasrifihi wa tadbirihi laha. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci halitta. Don haka idan muka duba ɓangaren abubuwan da suke same, abubuwan da aka same su ba abubuwan da aka rasa su ba, za ka iya kasa abubuwa kashi biyu: akwai ma'adumat, akwai maujudat. To duk maujudat, duk abin da ka gani ɗin nan, ɗayan biyu ne, wadda ya halitta da kuma halittu. Allah shine Rabbul alamin, su kuma alamun. Kullu ma siwa Allah fa huwa alam wa ana wahidun min zakal alam. Duk abin da ba Allah ba samimmin abu ne, halitta ne. Allah kuma shine ya samar da wannan, shi ya halicce shi. To dai imani da cewa Allah yana da rububiyya akan dukkan halittansa shine martaba ta biyu daga cikin martaban imani da Allah. Me ake nufi da wannan? Shine ka yi imani da ɓangarori guda uku manya. A cikin wannan martaba ta biyun, rububiyan Allah, ana so ka yi imani da ɓangarori guda uku manya. Ɓangaren farko, Allah shi ya halicci dukkan halittunsa. Duk abin da kake gani Allah shi ya halicce su. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dhalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Dhalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da ayyukanku. Duk abin da ka aikata, Allah shi ya halicce shi. Kai kanka kenan da zatin halittu, mutum, tsuntsu, dabba da koma menene, zawat na halittu, da kuma ayyuka da siffofin halittun, maganan mutum, aikin da mutum ya aikata, Duk Allah shi ya ga daman wannan abin ya kasance kafin ya kasance. Allah shi ya halicci wannan abin ya kasantar da shi, shi ya samar da shi. Da ya so kar ya samu, kar ya abin ɗinsa da bai kasance ba. Allah ya san zai kasance, Allah ya rubuta zai kasance. Don haka kai da aikinka Allah ne halicce ku. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Haka zalikumullahu rabbukum. Me wancan sifofin da aka ambata shine Allah Ubangijinku, rabbinku, khaliqu kulli shay, wanda ya halicci kowane abu. Allah shi ya halicce shi. La ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanci a masa bauta sai mahaliccin kowane abu. Allah kenan guda ɗaya. Fa anna tufakun, ya ake juya ku ku ki bauta wa wanda ya cancanci ku bauta masa, ku bauta wasu abubuwan da ba su cancanci bauta ba. Fa anna tusarrafun, ya za a yi hankalinku ya karɓi wannan, ku ki bauta wanda ya cancanci a bauta masa. Huwa al-hayy la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah dai subhanahu wa ta'ala yana ce mana zalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Ayoyi da yawa suna tabbatar da cewa Allah shi ya halicci komi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci komi. Ɓangare na farko daga cikin ɓangarori guda uku wadda imaninka da rububiyan Allah akan halittunsa ba zai tabbata ba sai ka yi imani da shi, shine ka ƙudurci cewa duk abin da kake gani da ma wadda baka gani ba aka baka labari a kansa ka gaskata shi, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya halicce shi, babu wadda ya yi tarayya da Allah cikin halittansa. Mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala da ke umurtansu, wakilta su yake su yi ayyukan da yake so su yi. Cikin mala'iku akwai mala'ikan da ake wakilta shi ya je ya rubuta abubuwa guda huɗu: aikinsa, ajalinsa, arzikinsa, taɓaɓɓe ne ko mai rabo. Sa'an nan kuma a rubuta ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, wato ma'ana taɓaɓɓe ne ko mai rabo. Sa'an nan wato a busa masa rai lokacin wata 4. A wannan kwanakin sai a turo mala'ika ya busa masa rai. Wannan duk da aikin Allah da umarnin Allah suke zartar da aikin da Ubangiji ya umarce su da su aikata. Mala'iku ba su yi tarayya da Allah cikin halittan halitta ba, cikin halittan halittu ba. Allah subhanahu wa ta'ala kulla yawmin huwa fi sha'an, kuma shine khaliqu kulli shay, shi halicci komi, ba wanda ya tarayya da shi cikin aikinsa. Abu na biyu, mallakan halitta din. Bayan ya halicce su kuma shi ya mallake su, mallakansa ne. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin. Duk abin da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin ƙasai bakwai da abin da ke lillahi mulku samawati, mulkin sammai bakwai din da mulkin ƙasai bakwai da abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai din, duk mallakan Allah ne, nasa ne. Ba wani wanda ke tarayya da Allah cikin mallakansu. Don haka abu na biyu kafin a ce imaninka da wannan martabar ta samu shine ka yi imani cewa Allahu huwa maliku hadha al-kawn la yushrikuhu fi dhalika ahad, la yashrakuhu fi dhalika ahad. Wani baya tarayya da shi cikin mallakan sammai da ƙasai da kuma abin da ke cikin sammai da ƙasai ɗin. Allah yana cewa qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahum minhum min zahir wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lah. Mutane suna bautawa wani Allah. Ya ce to ya Rasulallah, ka kira su ka ce ku zo, ku da kuke bauta wani Allah, ku zo in tambaye ku, shin abubuwan da kuke bauta musu suna da ɗayan huɗu da za a ambata cikin ayan nan? In ba su da shi, don me yasa za ku bauta musu? Ba su da shi. Duk Allah ne yake da waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ku kira abin da kuke bauta musu ɗin koma bayan Allah. Mu tambaye su, mu auna su da waɗannan abubuwan da suka zo cikin ayan nan, suna da waɗannan mulki ɗin, nau'in mulki guda huɗu, cikakken mulki ko kuma gajartaccen mulki ko ƙayyadajje ko kuma wanda aka yi tarayya cikinsa, suna da irin wannan?
Za ka samu la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardi, kamar daidai da ƙwayar zarra a cikin sammai ko a cikin ƙasai ba sa mallakansa. Duk abin da aka ba su ba su aka yi na ɗan wani lokaci, daga baya limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar. Wani zai ce ai yana da gida, ai yana da kaza, ai yana da kaza. Duk an baka ne na ɗan wani lokaci, an mallaka maka shi na ɗan wani lokaci. Amma mai mallakan wannan abin shine Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Mulki na hakika zaka samu la yamlikuna mithqala dharra fi samawati wala fil ard wa ma lahum fihi ma min shirk. Ba su da tarayya da Allah cikin mallakan, a ce ko suna da mallaka na istiqlal, abin da ke sama ko ƙasa duk nasu ne, ko kuma a suna da tarayya wani percentage 2% ko 1% ko 10 ko 50% ko 80%, babu wannan. Wa ma lahum minhum min zahir, ba su da kuma mai taimaka musu. Sa'annan wala tanfa'u shafa'atu indahu, ba za ba su iya ceto a wajen Allah ba sai ga wadda Allah ya masa izini. Annabawa Allah zai musu izini, da salihan baya Allah zai musu izini su ceci wasu. To amma su waɗanda ake bauta musu ba salihai ba ko bishiyoyi ko abubuwan da ba su da rai, ba su yi ma ceton ba. A taƙaice batun mulki dai shine martaba ta biyu daga cikin, ko mataki na biyu daga cikin matakai na imani da rububiyan Allah. Za mu ambaci mataki na uku a darasi na gaba. Allah mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.